To jama'a, ahuwanku dai, ina kwana, ina yini, ina ya yammaci, an yini lafiya. Salamar Yesu Almasihu ta kasance da kowa da kowa da ke saurare na, mai neman salama, mai buƙatar salama, mai fatan salama, mai fatan zaman lafiya. Ni ce taku Hannatu, kada a manta Hannatu Bahaushiya ce, Hannatu Kirista ce, Hannatu ta ba da gaskiya ga Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai ceto, a matsayin hanyar ceto. Shi Yesu Almasihu shi ne ya ce shi ne rai, shi ne gaskiya, shi ne hanya, ba mai zuwa wurin mahaliccinsa sai ta wurinsa. Shi kenan. Amma yau na fito kuma ina so cikin ɗan ƙanƙanan lokaci in yi magana game da zanga-zanga da ake shirin yi ta ƙasa baki ɗaya. Zanga-zanga saboda wannan tsabar tsananin wahala da ake sha tun da gwamnatin nan ta fara. Gwamnatin nan ta da musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Tsananin wahala. Ni har yanzu ma da ca nake za mu gama mun samu kasuwa, kasuwar masallata daban, kasuwar Kirista daban, inda masallata ke zuwa suna awon masara ₦500. Mu kuma Kiristoci muna can tamu kasuwar masara naira 3,000, wake 4,000. Su ko kasuwar masallata wake tiya ₦1,000. Hakan bai faru ba. Amma a gurguje ina so in magana ne musamman, ina so idan kana saurare na, ka saurari wannan bidiyo, ka sharing ɗin shi ya kai ko ina, sai kowane matashi Kirista na arewacin Najeriya ya ji wannan magana ta. Matasa Kiristoci, ina magana da ku nike yau, matasa Kiristoci. Kun ga wannan zanga-zanga? Kada ku shige ta. Kada ku shige ta. Kiristocin kudu idan suna so su yi zanga-zanga, wannan ya rage nasu. Kun san cewa su a kudu da Kirista da Musulmi ana tafiya tare. Lokacin da Buhari na mulki da aka yi zanga-zanga na EndSARS, dukansu matasa da Kirista da Musulmi suka zo suka yi ta zanga-zanga su, kuma ba wanda ya cutar da wani. Amma mu nan wurin mun sani cewa wannan gwamnati an kawo ta ne musamman domin mu a tsananta mana, a tauye mana haki, a hana mu saket, a wulaƙanta mu, a tozarta mu a matsayinmu na Kiristoci 'yan Arewa. Kada mu manta cewa da Bola Tinubu, shugaban ƙasa, ya zo yana so ya zaɓi mataimaki, aka ba shi shawara ya zaɓi mataimaki Kirista ɗan Arewa. Suka yi ca malaman, ba duka malaman ba, yawancin malaman addinin Musulunci ina suka yi ta wa'azi, musamman ku kun ji, ni ma na ji, wanda ya fito saboda kawai kada a zaɓi Kirista ya yi mataimaki shugaban ƙasa, ya ce wai maƙiyan Musulmi a ƙasar nan na farko, manyan maƙiyansu na farko shine Kiristan Arewa, maƙiyansu na biyu kuma shine Ibo. Wai mutumin nan ni ko shine ake kira ko wane ne, Sokoto ko ne menene, mutumin nan ya kalli tsabar idanunmu mu Kiristocin Arewa, ya ce wai mu ne maƙiyan Musulmi a nan ƙasar Najeriya, mu ne na farko sai Ibo. Haba malam, haba malam, da yaran mu ake fa wannan wa'azin. Sannan kuma yau a zo a tattara mu, mu je mu yi zanga-zanga. Ana wahala. Ina, matashi Kirista, kada ka shiga. Ba don komai ba, ba don cewa bai kamata ka je ka nemi 'yancinka ba, ba don komai ba, sabili da mu a nan Arewa an riga an cusawa maƙwabtanmu masallata tsananin ƙiyayyenmu, tsananin ƙinmu, zagi na dare, zagi na safe daban, na rana daban, na dare daban. Musamman in kana social media zaka ga zage-zagen. Duk wani Kirista da ya fito ya magana, ya yi magana shi game da ban gaskiyar shi cikin Almasihu, sai an fito an zagai, zagi na fita asiri. Da sha'anin nan ba haka yake ba. Na taso inda ranar sallah gidanmu ba ma tuwo. Mu ma ranar Christmas maƙwabtanmu ba sa girki. Kakana zai yanka, kakana mahaifin mahaifiyata, A ƙasarsa zai yanka kowace Christmas sai ya yanka sa. Kusan ƙauyuka biyar ko sama da biyar ke hallara gidan shi a ci a sha, ƙauyuka masallata a ci a sha a ji daɗin ranar Christmas, kowa ya tafi gidan shi su koma su je su ta sallarsu. Amma wannan lokacin an lalata shi, ya wuce ba shi. Yau mu ne ake cewa mu ne maƙiyan musulunci, mu ne maƙiyan musulmai, mu ne daga mu sai Ibo. Shi yasa ba za a bari Kirista ya yi mataimakin shugaban ƙasa ba, bare ma shugaban ƙasa. Wancan kuma an yi ne saboda Peter Obi a lokacin. Ni ban zaɓi Tinubu ba, kuma ba na shakka, ba zan fasa cewa ban zaɓe shi ba, kuma har gobe ba zan zaɓe shi ba, amma kuma ba na tsayayya da shi. Shugaba ne Allah ya riga ya ɗora shi a wurin. Addu'a ta gare shi shine Ubangiji ya ba shi mafita ga wannan hikima da dabara da za a yi a fitar da Najeriya daga wannan akuba ya yi mana. Amma batun a zo a yi zanga-zanga ba shi. Muna da musulmai da yawa masu son zaman lafiya, masu har cikin masu wa'azin ma kuma muna sauraron su. Amma ba su da yawa, amma ƙalilan ne. Kuma Bahaushe ya ce a bar saurin yaban ɗan kuturu, a bari ya girma tukun. Ba za mu saurin mu bas, kada mu saurin yaban ɗan kuturu, a kama hanya a tafi tukuna. Matsayin mu kenan, mu ne ake cutaswa, mu ne idan ka fita yau ka je zanga-zangan nan, ku matasa Kiristoci da ina magana da ku, idan kuka fita yau kuka je zanga-zangan nan, misali, sai ana ta zanga-zanga ana Tinubu ba mai yadda ba wannan, koma mai ake so a faɗa, ana cikin tafiya wani can wanda bai son ka, dama gashi malamin shi ya cusa mishi tsananin ƙiyayya a kanka, bai son ka, sai ya ganka kawai ya kwaɗa ihu, yana iya kwaɗa komai na iya, domin mun gani yana faruwa nan arewa, ya kwaɗa ihu ya ce Allahu akubar, ka zagi musulunci ko ka zagi annabi ko ka yi wani ka faɗi wata karma a haram, a zo a farka da duka a kashe ka, a kama ku matasa Kiristoci a dinga kisa, maimakon zanga-zanga ya koma faɗan addini. Saboda haka ku zaman ku gidajenku, in kuna da abin yi ku je, masu makaranta ku je ku karatun ku, duk abin da kake yi a ranar ka je. In baka da abin yi zauna gida ka yi addu'a domin ƙasar nan, ka yi addu'a domin gwamnati, ka yi addu'a domin talakawa, ka yi addu'a domin Ubangiji ya mana jinƙai ya kawo sauƙi a ƙasarmu. A taimake ni a sharing wannan bidiyo. Yau da matasana, ‘ya'yana, dangina, Kiristoci, ‘yan arewa, da ku nake. Kada ku kuskura ku shiga wannan shirgi na wannan zanga-zanga. Tsuntsun da ya sha ja ruwa shi ruwa ka doka. Wa'anda suka ci taliya, wa'anda aka ba kayan masarufi, wa'anda aka ba kuɗaɗe, su je su yi zanga-zangar nan a madadinmu. Na gode, taku Hannatu, sai na sake zuwa hanyar ku. A huta lafiya.